Ƙaramin kasafin kuɗi ne aka kawo na cike gurbi, shine ake ce ma supplementary. Wannan supplementary ɗin an kawo shi ne, shi wannan kasafin kuɗin, saboda duba da la'akari da wasu abubuwa da suka faru kusan kashi huɗu su suka jaza a kai wannan abin. Na farko dai, kuɗaɗen da gwamnati ke samuwa daga Abuja, wanda muke ce ma Government Share of FAAC, to performance ɗin shi ne ya wuce misali, ma'ana gwamnati ta samu kuɗin da take more than abin take tunanin za ta samu. Inda ana tunanin za a samu 10, to yanzu an samu 15. To wannan biyar ɗin ta zama rara, ita ce dole sai an kawo ta wannan gida ya yarda a kashe ta. To a taƙaice dai muna cewa kuɗaɗen da ake samu Abuja, gwamnati ta samu kuɗi abin da take tunani ya wuce abin da take tunani, sun samu kuɗi, shine aka kawo a yi wannan abu. To ɗan rarar da aka samu shine aka kasafta shi. Na biyu kuma, ita kanta gwamnatin, kuɗaɗen shiga da ake samu, akwai wani ɓangare na ofishin Accountant General wanda performance ɗin shi muka ga shi ma cewa ya yi performing, abin ya wuce abin da ake tunani, shine aka yi accommodating cewa daga nan zuwa ƙarshen shekara ana ganin kuɗin da zai tara sun wuce abin da ake zato, tunda dama duka budget forecast ne, shi ma sai aka mashi forecast ɗin cewa to ga abin da ake tunanin zai ƙara tarawa, aka haɗa su. Ma'ana dai duka guda huɗu ne da muka gani, muka ga cewa kuɗin kusan biliyan 1 da biliyan 137 su ne ake zato kuma ake tunanin kuɗin da suka shigo ma gwamnati wanda ake so a sake kasafta su ba tare sun taɓa abin da ake samu ba. To shine aka yi wannan ɗan gajeren kasafin kuɗi, aka raba ma'aikatu kusan guda 24 su ci gaba da aiki na alheri wanda wannan gwamnati take shimfiɗawa.